Ga wani mashahurin mujarrabin firraƙu. Wannan firraƙu ne wanda ake raba mace da mijinta idan ya kasance auren akwai cutarwa. Ana raba yaro da mai gidan shi idan ya kasance zaman akwai cutarwa. Ana raba aboki da abokin shi in ya zama abotar ta banza ce. Ana raba arne da gari. Ana raba musulmi da gari in ya zama azzalumi ne a garin. Ana raba ɓarawo ko wani ɗan ta'adda ko ɗan fashi da gari, ko yana so ko baya so. Kai duk abin da kake so ka raba. Wannan sirri idan ka rubuta shi ko yayyafa shi kai a ɗakin Allah da za ka raba sauro da ɗakinka. Ba wai maganar wannan ba insha Allahu. Duk wanda aka yi ma wannan firraƙun, to idan suka rabu suka rabu suka watse insha Allahu sun watse kenan har abada ba za su ƙara dawowa ba. In dai sun rabu insha Allahu har abada an watse kenan insha Allahu ba za a ƙara dawowa ba. To yadda ake idan za a aiwatar da wannan firraƙun insha Allahu ana rubuta shi kamar yadda kuka gan shi haka a allo. Idan aka rubuta shi to za a zo za a wanke shi ƙafa ɗai-ɗai. Idan aka wanke ƙafa ɗai-ɗai ɗin nan insha Allahu ana samun bahurul firaq. Bayan an samu wannan bahurul firaq sai a zo a wanke rubutun, sai a ɗan ɗiga shi a ciki, sai a samu leda ko gora na yogurt, sai a samo icen mujiya, sai icen gurjiya. Idan an samo icen gurjiya sai kacau-kacau, sai a ɗan barbaɗa a cikin rubutun. Idan aka barbaɗa a cikin rubutun to guda ɗaya za a je a samu jikin tsamiya sai a buga shi, sai a fasa ledar, sai ya dargaje ya taɓa tsamiyar, sai ka ce Allah yadda wannan rubutu ya watse, Allah ka farraƙa tsakanin, Allah ka watsa zaman wance da wane. Ɗaya kuma za a je a samu kuka, shi ma sai a je a ɗaga sai a dargaza, in ya zube sai ka ce Allah ya wargaza tsakanin wance da wane. Ɗaya kuma za a je a samu iyakar gona sai ka ɗaga sai ka ce Allah yadda ka raba tsakanin rabon wane da wane ko ka raba tsakanin gonakin nan, wannan ya zama na wani, wannan ya zama na wani, Allah ka raba tsakanin wance da wane ko tsakanin wane da wance. To insha Allahu in ka gama shi kenan sai ka dawo gida. Amma wallahi wannan sirrin idan ka yi shi ba za ka dawo gida ba sai an rabu. Kai wallahi ko da niyyar sakin aure aka yi wannan sirrin ba a dawowa gida sai ka tarar an rabu, an wargaje, an watse, ana rigima. Amma don Allah wannan sirri sirri ne mai zafi. Don haka idan za a yi da Allah a yi shi a inda aka ga ya kamata a yi. Domin sirri ne wadda insha Allahu take ake yin shi kuma in Allah da take yake tashi. Game da waɗanda suke cewa suna gwada firraƙu, firraƙu ba ta ɗaukar hannunsu, to da Allah ga wani firraƙu nan a gwada shi insha Allahu in dai an yi kuma in Allah yadda sai an rabu. Wannan haka yake, mujarrabin sirri ne. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Magana Alarama wanda aka fi sani da Barista wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai. Sirri na biyu, idan aka samo kashin alade da kashin biri da tsawarya aka haɗa aka daka su aka samu ganyen tumfafiya guda uku. Firraƙu ta uku ta biyu wadda amma ita da take in an binne sakin aure ake yi. Komai daɗin zama insha Allahu in dai da cutarwa aka yi, kuma komai daɗin abota insha Allahu idan aka yi wannan in an rabu an rabu kenan. Ko mutum ake so a raba da gari insha Allahu in an yi wannan in ya tafi ya bar garin kenan. Haka kuma ko mace ce aka ga aure da cutarwa an yi an yi a rabu da ita insha Allahu in ta tafi kai sirrin nan a saki sir to insha Allahu idan aka rabu ba komai Malam Jamilu, in an rabu insha Allahu an rabu kenan. To idan aka rubuta ƙafa daidai a jikin ganyen tumfafiya za a ninke da baƙin zare, za a haɗa baƙin zaren nan da bulu da ja da fari. Idan aka ninke wannan ganyen tumfafiyar ana zuwa a samu a gidan tururuwa. In an samu gidan tururuwa za a binne ɗaya a gabar, za a binne ɗaya a kudu, za a binne ɗaya a yamma, ba a binnewa a arewa. To idan ka binne gabar za ka fara binno gabar sai ka dawo kudu sai ka dawo yamma. To in ka tashi ko ma ta ɓarayin ina gidanku yake to sai ka bi arewa, sai ka yi nisa a arewan sannan sai ka koma ka kallo ina ne inda gidanku, in ma kudu ne sannan sai ka dawo kudun. Don wallahi idan ka binne wannan sirrin bayan ka turara shi a gidan tururuwa.
Ka binne ka tafi ta gabar ko ta yamma, wallahi har ka kawo gida aljanu suna dukan ka. Har ka kawo gida wallahi in dai ka haɗa shi haɗu sosai kuma ka binne shi ta gabar da yamma, ta gabar da yamma da kudu, kuma ka dawo kudu ko kai gabar ko kai yamma har ka kawo gida, wallahi isko kai da bulala za su kawo ka har gida. Don haka idan mutum ya binne arewa, ita ce za ta zama ƙofar komawarsa, sai ya miƙe ya tafi ta arewa. To insha Allah fa kafin ka zo gida, wanda kake so ka kora ko inda kake so ka raba, ka zo ka tarar sun tafi baram-baram. Haka za su raba insha Allah, ko suna so ko ba sa so. Wannan sirrin shi ma haka yake, sirri ne mujarrabi kuma abin gwadawa. Dan bai ma kamata yanayin yadda al'amura ya zama a saki sirrin ba, to amma dai insha Allah bai kamata a ɓoye ilimi ba. Shi ma wannan sirrin firaku ne haka yake. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Mugun tsari, muguwar firaku, tura wa mutum iska, tura wa abokin adawa ko wanda yake jifan ka miyagun iskoki su dinga jifan shi, ya dinga mafarki da su Lamarudu, yana mafarki da abubuwa na ban tsoro su Fir'auna da abubuwa ne na ban tsoro su dukkanin mutanen da suka bata irin su Abu Lahabin. To in kana so mutum ya dinga miyagun mafarki yana razana a gurin bacci, to insha Allah ana samun kan baƙar kaza da kan farar kaza da kan baƙin maciji. To idan mutum ya samu waɗannan abubuwan, zai samu shi wannan, zai samu baƙar tawada. Idan ya samu baƙar tawadan nan zai ɗiga turaren feros a cikin shi. In ya ɗiga turaren nan sai ya rubuta wannan kamar yadda kuka gan shi a baƙar takarda. Idan aka rubuta a baƙar takarda inda sunayen waɗannan shaiɗanun mutane su Lamarudu su Fir'auna yake, a nan za ka sassa sunayen mutumin. To idan ka sa, to shikenan laya ɗaya za ka naɗe ka sa a bakin baƙar kaza, laya ɗaya za ka naɗe ka sa a bakin mujiya afuwan, layi ɗaya kuma za ka ninke sai ka sa a bakin maciji. To billahi lazi duk wanda ka yi ma wannan, shi ma ana zuwa a binne a gidan gara. A gidan garan nan ɗaya zai kalli gabar, ɗaya zai kalli arewa, ɗaya zai kalli yamma, ɗaya zai kalli kudu, ɗaya zai kalli yamma, shi kuma ba a ɓoye, ɗaya zai kalli, ɗaya za a binne a arewa, shi kuma ba a binnewa a kudu. To idan kai ka gama, za ka ce ya ku aljanu da rafanai da ƙwanƙwamai da suke cikin wannan guri, Allah na tura ku, na tura ku aiki albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kudu, ku fita ta kudu, ku je ku duk inda wane yake ku sa mishi baƙin jini da adawa da kaza kaza a gurin mutane. Allah dukkanin abin da ya yunƙuri zai yi na sihiri a kaina, Allah kar ka ba shi dama. Allah ka dinga nuna mashi abubuwa na ban tsoro da razani. Auren da zai auri wacce Allah kar ka tabbatar, ka dai faɗi niyoyinka. To sai ka bi kuɗin nan, in kai nisa sai ka karkato sai ka dawo sai ka koma gida. Kana zuwa sai ka zo ka sai nono sai ka jefa baƙin gawayi guda uku. In ya samu kamar minti 3 sai ka cire sai ka raba sadaka. In ba haka ba kai ma aikin zai taɓa ka. Domin wannan baƙin firraƙu ne kuma tura iska ne zuwa ga mutum wanda ya zama na ɗan iska ko wanda ya zama na ya cutar da kai ko wanda kake bi abu ya ce in ka isa in dai kai malami ne ka yi kaza. To insha Allah wannan baƙar tambaya ce kuma maganin baƙar rana wanda duk ya yi ta insha Allah in ya yi ta daidai to in Allah da zai ga abin da muka faɗa. Domin wannan abu yana da matuƙar muhimmanci yadda kowa ya san shi insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.